Wannan asiri ne na ɗaurin baki. In kana da wani mutum wanda kake so ka anshi wasu kuɗi a gurin shi, ko ya sa ma hannu a wata takarda, ko ka ɗaure ma wani baki akan wani ciniki ko akan wata shari'a ko akan wata magana da kake so ka yi ɗaurin baki, to ka daure ka aikata wannan asirin. Maza da mata kowa za ki iya, za ka iya, za ku iya a daure a aikata wannan asirin. Ta iya yiwuwa kana da wani ɗan uwa wanda yana da kuɗi sosai, ɗan uwa ko na ɓangaren mahaifiya ko na ɓangaren mahaifi ko kuma wani aboki ko wani mutum wanda ake mutunci yana da kuɗi sosai. Kana so ka yi mai ɗaurin baki domin ya ba ka wasu kuɗi ka kama jari, ka kama sana'a. Ko kuma kana da mata tana da kuɗi a hannunta sosai, ka yi ka yi ta ba ka ta ƙi ba ka kai uzurinka. Ko kuma kina da miji yana da kuɗi a gurinsa. Akwai mata da yawa ina samun kiraye-kirayen waya daban daban, gari gari, ƙasa ƙasa. He mace ta ce tana da miji gashi da tarin kuɗi, yana samun kuɗi ko kuma yana ansa albashi mai gwaɓi, amma kuma sai ya nuna mata baya da kuɗi. Ita kuma bata san me yake da kuɗin ba. To wannan asiri ne wanda in dai aiki ne wanda za ka anshi wani abu a hannun wani ɗan adam. Eh, ko mijinki za ki karɓi kuɗi a hannun shi ko wani sa hannu ko wata magana kina so da kin je bai da ita nan take ya amince. Ko kuma kai da kanka kana so da ka je ma matarka da wata magana ko kana so za ka ƙara aure, kana ta taraddadin in ka je ka gaya mata za a yi tashin hankali, to ka daure ka aikata wannan asirin. Ka yi mata ɗaurin baki ta yadda da ka je mata da magana ta kasa cewa uffam. To wannan asiri ne mai ƙarfi. Ko kuma kana bin wani mutum bashi, kun yi ajanda, kun yi magana da shi akan rana kaza zai ba ka sai ya saɓa ma alƙawari. Kai kuma kana so ka je da ka je gurin shi kun yi ido huɗu ka ce ya ba ka nan take ya ɗauka ya ba ka. To ga asiri nan dai na ɗaurin baki ne na tashin hankali. Eh, wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi, in dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani, to zance ya riga ya ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai sosai. To yau muna ɗauke da wani zazzafa mashahuri kuma ƙasurgumin asiri na ɗaurin baki. Eh, in dai ka yi wa mutum ɗaurin baki ka anshi wani abu a hannun shi, to har abada in dai ba kai ka tada zancen ba, ba zai ƙara tada wannan maganar ba har abada. Wannan magana ta riga ko shari'a ko ɗaurin aure ko ciniki ko ansar kuɗi ko hana wani abu ko tambayar wani abu, kana so da ka yi ɗaurin baki da ka je a ce magana ta ƙare. Eh, da ka tinkari abun ka daure ka aikata wannan asirin. Eh, a yadda ake yin wannan mashahurin asiri, za ka samu babban kuɗi na ƙasarku. Eh, babban kuɗi na ƙasarku kamar a Najeriya naira 1000, kamar a Saudiyya wannan ne riyal, ko a Nijar za ka samu sefa. Yauwa ana tofa mata ya maƙitu ƙafa 12,000 a
Mana subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.